إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Har yanzu muna cikin bayani game da hukunce-hukuncen hadisai waɗanda ba a karɓar su, wanda ke da rauni, wanda idan suka zo ga hadisi ko kuma aka samu ɗaya daga cikinsu cikin hadisi, to wannan hadisin ba a karɓar shi. Can mun yi bayani mafi munin hadisi wanda ba a karɓar shi alal itlaq kai tsaye shine hadisi maudu'i. Wani hadisi ba a karɓar shi kwata-kwata, shine hadisi na ƙarya wanda aka jingina ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda ke biyo mishi shine hadisi matruki, wanda shi ma ba a karɓar shi. Da hadisin da aka ce wannan hadisi ne matruki, to wannan hadisin ba a karɓar shi. Sai mai biyo mishi shine hadisi munkar, shi ma da hadisin da aka ce hadisi ne munkar, shi ma ba a karɓar shi. Sai mai biyo mishi hadisi shaz, wanda shazi shi ma ba a karɓar shi. Duk wannan mun yi ta'arifin su ɗaya bayan ɗaya, mun yi bayani kansu. Sai mai biyo musu na biyar shine hadisi mu'allal. Hadisi mu'allal shi ke biyo ma wa'annan wurin tsananin dauɗa ta hadisi. Wanda ya yi su kwata-kwata shine muka fara da shi, shine hadisi maudu'i. Muka biyo ɗaya bayan ɗaya har zuwa hadisi mu'allal, shine ke biyo musu wurin muni, wanda ba a karɓar su. To shi kalma hadisi mu'allal da harshen Larabci, idan aka ce mu'allal da harshen Larabci, wasu malaman suna kiran shi mu'allal, wasu suna kiran shi ma'alul, wasu suna kiran shi mu'allu. Kenan kowane ne da irin yadda yake kiran shi. Asali dai abinda ake ce ma hadisi mu'allal shine hadisin da illa ta shiga gare shi. To kaga in muka duba hadisin da illa ta shiga gare shi, kaga ya zanto ismi ne maf'uli. Abinda abu ya shige shi ya zanto shi suna ne na maf'uli. To in abin da ake so da harshen Larabci, in ana son a gano abin da shi abun shi aka ma illa, shi aka samu, shi aka ma abu, to kaga wasu sai su kira shi mu'allal, wasu su kira shi ma'alul, wasu su kira shi mu'allu. To muka duba sarfu na Larabci, ma'alul ma'khuzun ne, an ɗauko shi ne daga kalma mu'allu. Misal shaddahu, masalan allahu shaddahu wa huwa mashdud. Kenan in muka juya misali, allahu ya mai illa kenan, allahu ya sa mai illa, kamar shaddahu ya mace shi, mashdud kenan sai sunan ya zanto mai ɗaurari, matsatsi. Mun fahimta? To yanzu nan muka ɗauki kalmar ma'alul, su ai da wannan suka aiki. Kenan ma'alul kamar allahu ya sa mai illa, kenan su ƙarshe zai zanto ma'alul, kamar da aka ce shaddahu ya koma mashdud. Mun fahimta? To wasu masu kiran shi da wannan sunan, to su haka suka juya suka ɗauke shi kamar suka yi amfani da haka. Wanda kuma suka sa mai suna mu'allu, su kuma ala wazn muf'al, mu'allu kenan na ai kaga ai shadda ce, mu'allu kenan suna biyu ne, harafi biyu ne kenan ala wazn muf'al. Shi kuma ma'khuzun ne daga an ɗauko shi a allahu yu'illuhu wa huwa mu'allu, kamar adarrahu yudirruhu wa huwa mudirru, mudirru kenan sai suka ce yudirruhu, kenan sai suka ce kenan ƙarshen abin da zai koma mu'allu. In aka ce a allahu yu'illuhu, mu'allu ta kamata ya koma kenan, shi yasa su kuma suke kiran shi da mu'allu. Mun gane? To wasu kuma sai suke kiran shi da mu'allal, mu'allal, mu'allal. To kaga duka sunayen, Ibn Usaimin cikin sharhin shi na littafin abin nan yake cewa wasawab min haisul lugha shine kawai ka ce mishi mu'allu, wanda illa ta faɗa mai, wanda abu ya same shi ya mai illa. Kaga mai illa, mu'allu mai illa, haka ta kamata ka kira shi, mu'allu mai illa. Mun gane? Kaga akwai Iraki da ke cewa In za ku sa mai suna mu'allalun wala taqul ma'lulu, ku ce mai mu'allalun wala taqul ma'lulu. Kenan shi sai ta ana ce mai mu'allal, kamar na mai illa, mu'allal mai illa, mu'allalun wala taqul ma'lulu. Kaga wannan yawanci malamai sun soki wannan, bai yi daidai da lafazin Larabci ba ka ce mishi ma'alulu, ma'alulu. Kaga shi ma Iraki sai ce mu'allalun wala taqul ma'lulu. Mun gane? Kaka ce ma'alulu, sai dai ka ce mu'allu. Kenan hadisin da illa ta same shi. Mun gane? Ko kuma ka ce mu'allu ko ka ce mu'allal. Amma wannan yawanci malamai hadisi sun soke shi, ba ka cewa ma'alulu. Amma muka duba mai Bikuni, ai shi da wannan suna ya kira shi, haka ne? To amma harshen Larabci masu wazani na lugha sun ce sai da ka ce mishi mu'allu, mai illa, wanda illa ta same shi. Mun gane? Kamar ka ce ne adarrahu, ya cutar da shi, yudirruhu, yana cutar da shi. Kaga mudirru, wanda aka cutar da shi. Mun gane? Da wannan shine harshen Larabci dai nan shine daidai a ce shi mushi mu'allal. Mun gane? Amma da yawa wasu suna faɗin shi hakan, wasu ce mu'allal ɗin, wasu ce mu'alulun, wasu ce mu'allu. Amma dai in za ka kiran shi, ka kira shi da wannan sunan mu'allu, ya hi daidai. Mun gane? In kuma ka kira shi mu'allal ɗin yadda sauran malamai mutaakhirina suka kira shi, irin su Ibn Hajar da sauransu, da kuma hasu Iraki, duk mu'allal suke ce mishi. Mun fahimta? Wannan sai istilahi. Sai istilahin hadisi mu'allal. Ma'ana hadisi nan mun yi bayani kan harshen Larabci. Yanzu muna son mu yi ma'anar shi ta me asalin abin da ake kiran shi da ilimin hadisi shine huwa alhadisi alladhi ittala'a fihi ala illatin taqaddaha fi sihhatihi ma anna zahiruhu as-salamatu minha. Mun gane? Huwa alhadisi alladhi shine hadisin da ittala'a fihi ala illatin, aka bincika aka samu illa daga cikin shi, taqaddaha tana cutar da hadisin, wanda hadisin yana samun matsala fi sihhati, akan ingancin hadisin. Amma in aka duba zahirin hadisin kuma baya da wannan illai. Mun gane? Zahirin hadisin aka duba ba da wannan illai. Kenan ita illa cikin hadisi kala biyu ce. Akwai illa da muka sani, a ce hadisi ne da ifi, maudu'i, duka ga illa ce wadda a harshen ka na magana ka ce wannan hadisi yana da illa, ba mu karɓar shi. To amma illa cikin ilimin hadisi kuma wata ma'ana ce daban. Mun gane? Illa cikin ilimin hadisi wata ma'ana ce daban. Kenan nan wurin malaka cewa wata illa ce in aka yi wani hadisin da wata illa ta shige shi, ta yadda bayan an yi bincike ne aka gani, amma zahirin hadisin babu illa, zahirin hadisin ba ka gani illa. Ibn Hajar ya faɗa cikin littafin shi na Zuha, yake cewa huwa khabarun zahiruhu as-salama, khabarun zahiruhu salama, labari ne wanda in ka duba a zahirin shi babu matsala komi. Mun gane? Uttila fihi ba'da taftish ala alqadi, bayan an bincike sai aka gano akwai abin da ke cutar da hadisi. Mun fahimta? Kenan yanzu ita illa cikin ilimin hadisi dole sai an yi bincike, kuma ba za a gano ta ba kai tsaye. Mun fahimta? Mun fahimta ma'ana illa ko ma'alul, hadisi mai illa, lugha da istilahi. Kenan nan wurin ta ɓangaren Larabci, hadisi ma'aluli manan fassara hadisin ne da harshen Larabci da kuma istilahin malamai, shine hadisin da zahirin shi ga yanin lahiya lau, babu wata illa komi, baya da matsala komi. Amma in aka yi bincike, malamai masu nisa cikin ilimin su za su bincike su gano wannan hadisin akwai illa gare shi. Mun fahimta? Na sai mu je ta'arifin na illa ita karan kanta. Yanzu mun tarifi, mun fasara ta hadisin da ke da illa. To yanzu za mu taya mu ga ita mecece illa ita. Akwai tambaya nan wurin?
Kafin mu ci gaba mu shiga ma'ana illa, mu fahimci shi hadisin da ke da illa. Shine hadisin da zahirin shiga yanan baya da matsala komi, kowa ya sani ba da ka duba babu matsala, amma sai an yi bincike a gano wannan hadisin yana da illa. Kamar misali, sai rawi ya rawaito hadisi sai ce an Sufyan, sai shiru. To kamar yadda muka sani, manyan-manyan malaman da muka sani akwai Sufyan bin Uyayna, akwai Sufyan Sauri, kuma dukkan su siqat ne. To sai ya ce an Sufyan, sai ya shiru. To kaga bai bayyana mana ba wani Sufyan ciki, Sufyan biyu ne. Mun gane, kaga nan illa ce wadda in ba masu bincike ba su gano cewa wannan Sufyan Sauri yake nufi ko kuma Sufyan bin Uyayna yake nufi. Amma tunda dukkan su siƙa ne, babu matsala, kowane ne, ko da bai faɗi sunan wani ba daga cikinsu, tunda dukkan su siƙa ne. Amma inda illar take, wannan malamin in yana son ya faɗi Sufyan bin Uyayna ne, kai kuma sai ka ɗauki, ko kuma malamin hadisin sai ya ɗauki Sufyan Sauri, kaga ai illa ce. Wa ya san da ita? Ba wanda ya samu da ita. Ni in jingina hadisi ga Malam Ja'far, an yarda Malam Ja'far siƙa ne, to kuma akwai wani Malam Ja'far a nan Maraɗi, shi ma siƙa ne misali. Wancan na Kano ne, wannan na Maraɗi ne, ni sai in ce Malam Ja'far. Kowa tunanin shi na Maraɗi za ya nufa, saboda tare nake da shi, ko ba haka ba ne ba? To amma kuma ni ba fa shi nake nihi ba, kuma ni ba wurin shi na ɗauki wani hadisin ba, wurin na Kano na ɗauki wani hadisin. Mun gane? Yanzu wa zai gane wani hadisin akwai illa? Sai wanda ya bincike ya gano wannan hadisin ho Malam Jafar na nan Maraɗi bai karantar da ni shi ba. Mun gane? Dole sai ya yi bincike sai gano cewa cikin hadisan da ya ɗauko daga Kano, cikin shi muka ga wannan hadisin. Kenan wanda suka rubuta suka nasaba shi ga hadisi ga wannan nanan wurin illa ce. Eh?
Nasu zama mai
Zama illa yake. Amma wa ya gane cewa illa ne? Mu kawai mun san Malam Jafar ɗin nan sai ƙane kawai, shikenan. Sai mu ɗauki hadisi mu ta aiki da shi. Nan kawai akwai illa wadda ta shiga ɓoye, ba wanda ya san da ita. Mun gane yadda abin yake? To shine illa. Zahirin hadisin za ka ganin cewa hadisin lahiya lauki, babu matsala komi, amma sai ka shiga kayi bincike, masu bincike su gano cewa akwai wani abu wanda ya faɗa ga hadisin kuma ya cutar da hadisin. In aka gano cewa ba Malam Jafar bana nan ba ne ba, bayan bincike aka gano ba shi ba ne ba, to hadisin ya zama mai illa. Mun fahimta? Wanda ya jingina abin ga Sufyan Sauri, shi kuma asalin hadisin Sufyan bin Uyayna aka rawaito hadisin wajen shi. Shi kuma Sufyan bin Sauri, in Sufyan Sauri cikin hadisan shi babu wannan hadisin. Kaga ya zama illa. Mun fahimta? Na'am, kenan shine ake nufi da cewa sai bayan bincike sai a gano ashe akwai abin da ya cutar da wannan hadisin mai illa wanda ba kowa ya gano shi ba. Mun gane?
To bana ba ya ce kamar malam Sufyan Saurin da ya ake jingina shi, shi malamin ruwa bai gane shi ma tukuna bana tuma kwata.
Shi misali wanda ya ce Sufyan Sauri kun bai ma taɓa rayuwa da shi ba. In ya taɓa rayuwa da shi, duk abu ne mai sauƙi, an iya tunanin cewa ya je ya yi karatu. In bai taɓa rayuwa da shi ba, wannan ba illa ba ce irin wanda muke tunani. Wannan inƙita'i ne. Mun gane? Mun karanta shi can baya. Malamin da ya ce ya yi karatu wajen wani bai ma taɓa ganin shi ba, ba su yi rayuwa lokaci ɗaya ba, to kuma yanzu ya ce wajen shi, kaga wannan inƙita'i ne. Wannan illa ce wadda ba a karɓa hadisi ta ɓangaren isnadi. To shi wannan sun iya rayuwa tare, malam dukkansu sun yi karatu tare. Wai ya yi karatu wajensu, ya yi karatu wurin Sufyan Sauri, ya yi karatu wurin Sufyan bin Uyayna, dukkansu ya karatu. Amma wannan hadisin da yake karantar da mu shi ba wajen shi ya ɗauko shi, kuma sai ya ce an Sufyan, sai ya shiru.
Bayyana mana wani Sufyan.
Bai bayyana mana wani Sufyan ne ba ciki. Kaga sai dole masu bincike su gano cewa wannan hadisin cikin hadisan da wannan aka jingina zuwa ga wani akwai matsala, ta yadda malamin da ya ce an Sufyan Sauri, to ba Sufyan Sauri ake nihi ba, Sufyan bin Uyayna ake nihi. Kaga wa ya san da wannan? Sai masu bincike. Mun fahimta? Na'am. Sai mu koma ta'arifin illa. Ita menene illa? In an mun san ma'ana hadisi wanda ke da illa, to yanzu sai mu koma ita illa mecece ita, ta'ariful illa. Malaka cewa Hiya sababun ghamidun khafiyin yaqdaha fi sihhatil hadis ma anna zahiruhu salamatu minha. Kenan hiya sababun, wani sababi ne, wani abu ne, ghamidun, mai ɓoyewa, mai ɓacewa, khafiyin, ɓoyayye. Kenan ghamidun, khafiyin duk ma'ana ɗaya ne. Abu ne ghamid, mai gumudi, mai rikicewa, ba a ganin shi. Khafiyin, ɓoye yake, ya ƙada, yana cutar da fi sihatil hadisi, a cikin ingancin hadisi. Hadisi ne ga yana ingantacce kana gani, amma wannan illar da ta zo ta ɗasa gare shi sai ta ɓata mai ingancin. Mun gane? Ma anna zahiruhu salama, amma zahirin hadisin ganin lahiya lau, bai da illa komai. Mun gane? In ka karanta wannan malamin ya ce an Sufyan, ka san shi siƙa ne, kuma Sufyan ma su bi Sufyanai ne din da siƙa ne. To amma da ya ce an Sufyan sai ya shiru, bai ce maka Sufyan Sauri ba. Mun gane? Duk da malaman hadisi suna cewa in ka ji an ce Sufyan akai shiru, to ana nufin Sufyan Sauri. In Ibn Uyayna ne, sai an bambanta an ce an Ibn Uyayna ko Sufyan ibn Uyayna. Mun gane? To in yayi shiru, tunanin ka zai tahi ga wancan Sufyan Saurin. Mun gane? To kuma ba wurin shi ba ne ba. Kenan shine dukkan su siƙa ne, da wanda ya magana da wanda aka jingina mu, dukkan su siƙa ne, duka siƙat ne. To kenan wani sababi ne, wani abu ne wanda ke haɗawa cikin hadisi, wanda ke rikicewa, ɓoye yake, amma in ya haɗa ga hadisin ya ƙada fi sihatul hadisi, yana cutar da, yana sa ma ingancin hadisi, ya sa mashi illa. Amma tare da an ma anna zahiruhu salama, zahirin hadisin kuma duk ba ka ganin illa komi. Mun fahimta? To ita illa kala biyu ce kamar da muka sani, akwai zahira, akwai khafiya. Akwai illa zahira wadda za mu ganin cewa ga ta nan, kamar ka ga inqita'i daga wane, wane bai ga wane ba. To wannan ƙarara da wane ya ce ya rawato. Yanzu misali in na ce na rawato hadisi daga Sheikh Abubakar Gumi, mun fahimta? Ana iya tunanin cewa lokacin da malam yake raye ni an haife ni, haka ne? Amma wani lokaci na fara neman ilimi, nan za a dubawa. Tana iya lokacin da malam ya rasu, lokacin ban fara neman ilimi ba. To yanzu sai in ce wannan hadisin Sheikh Abubakar Gumi ya karantar da ni shi. Kaga ainihin zahiri illa ga ta nan zahira, kowa ya gani cewa wane bai yi karatu, bai ma taɓa zuwa inda Abubakar Gumi yake ba. Mun fahimta? Amma sai a bincika duk yadda za a yi wajen ɗalibin Abubakar Gumi ya karatun, sai tsallake wancan malam ya ce Abubakar Gumi. Misali, Malam Jafar ya karatu wurin Abubakar Gumi, a yi katari na je na yi karatu wurin Malam Jafar. Maimaki in ce Malam Jafar ya karantar da ni wannan hadisin, sai in ce Abubakar Gumi ya karantar da ni wannan hadisin. Duk wanda tunanin shi, duk malami dai mai karatu da ya gani ya san akwai matsala tsakanin ni da malam, akwai inqita'i. Mun fahimta? To kaga illa zahira kowa ga ta nan ƙarara. Sai a duba tarihin wane lokacin da ya ba da ilimin shi da tarihin wane lokacin da ya fara neman ilimi, duk da sun yi rayuwa tare. Rayuwa tare, wasu malaman suna ɗauka cewa in dai sun yi rayuwa tare abun yana iya yiwuwa, ko yana yaro ya taɓa zuwa can ya shi, ko kuma malam ya yi balaguro ya zo nan ya karantar da ɗalibai hashi ma ji, duk wannan yana iya faruwa. Amma zahirin abun an sa akwai matsala, shine illa zahira. Malik ke cewa yadkhul fiha bi umuri zahira, wanda al'amurra ga sanin a zahiri kowa gani, ka wujudi da'if fil isnad, kama a samu malami da'ifi cikin isnadi, wane kowa ya san wannan malamin da'ifi ne, kaga zahirin hadisin illa ke gare. Mun fahimta? Aw wujudul inqita aw ghayruhu, ko kuma a samu inqita'i tsakaninsu, kaga wannan illa ce, wannan zahira ce, kowa ya ganta karara. Mun gane? To wannan ana kiranta illa ita ma cikin ilimin hadisi in ka ganta. Amma in ka ji an ce hadisi ma'alul ko ma'al, to ba wannan ake nihi ba. Mun fahimta? Wannan zahiri ne, kowa ya sani, ba sai an yi bincike ba. Shi kuma asalin abun an ci abun ɓoye yake, ba mai gano shi. Mun gane?
غامض خفي.
Gamidan khafi. To ita wannan zahiran, to kaga buɗe take, kowa ya sani.
To in ka ji an ce hadisi, wannan hadisin mu'allal ne ko mu'aluli ne ko mu'alli ne, to ba wannan ma'ana ake nufi ba, saboda ita wannan zahira ce, ita kuma wancan ma'ana an ce ɓoye yake. Mun fahimta? Sai ka san illa na biyu, illatun khafiyya, illa wadda ɓoye take. Hiya allati yantabiqu alaiha ta'riful mashhur, ita ce wadda wancan ta'rifin da muka yi da ita ce ake ɗabbaka wannan. Mithl mukhalafati siqa li ghairihi, kama siqa ya saba ma dan uwan shi wurin wata kalma wanda ba kowa ya sani ba sai masu bincike. Mun gane? Kenan ya saba ma dan uwan shi mina siqat, daga cikin siqat, wala yumkin ma'rifatiha aw wusul ilaiha illa ba'd al-bas, ba mai gano cewa wannan sabanin ya faru tsakanin wane da wane. Mun gane? Wane ya rawato hadisi, wane ya rawato hadisi, kuma dukkan su wurin malami ɗaya suka rawato. Wannan misali sai ya rawato innamal a'malu binniyya. Mun gane? Dukkan su wurin malami ɗaya suka rawato. Wannan ya rawato innamal a'malu binniyat, lafazi ya canza, wannan mufrad ne, wannan jam'i, kuma dukkan su wurin malami ɗaya suka rawato, kuma duka malamin lokaci ɗaya dai kalma ɗaya ya faɗa. Ko ka koma wurin malamin ya maimaita maka shi abin da ya karanta ga malamin shi, shi zai maimaita maka. Saboda me? Ai an ce hadisi sahihi shine me? Wanda isnadin shi ya cika, kuma wanda ya rawaito shi ya zanto adali ne, kuma daga ɗan uwan shi adali. Kenan kaga kai adali ne, kuma malamin ka ma adali ne. Kenan kuma wanda ke da cikakkiyar harda baya kuskure, kuskure ko na rubutu ko na harda, duka baya kuskure. Kuma hadisi ya zanto babu illa gare shi irin wannan illa da muke faɗi, ko kuma shuzuz. To yanzu nan malamin da ya faɗa su biyu ne suka je suka yi karatu, ko kuma su da yawa, amma yanzu da suka karanta da ɗalibansu, wannan sai muka shi ya rawaito binniyat, wannan sai muka shi ya rawaito binniya, kuma dukansu malami ɗaya karanta da su. In ka koma ka ce malamin ya maimaita maka hadisin, sai ya faɗa maka, misali sai ya faɗa maka binniya. Mun fahimta? Yanzu wannan ai ya saba ma ɗan uwan shi, shine siƙa ne ya saba ma ɗan uwan shi, amma ba mai gano cewa matsalar daga wannan malamin ne.
Ya kasance niyya a shine thiqa.
A'a, misali ne na muke yi. Misali ne na muke yi. Misali na ai kaga jam'i ne binniyat. Wannan kuma binniya. Akwai malaman da suka rawaito shi binniyat au binniya. To amma yanzu nan wai muna son mu yi bayani ta yadda ya aka yi wani ya saba ma wani, kuma illa ce wadda ba kowa ya gano ba. Ya za kai ka gano illa ce nan wurin, kuma ya za kai ka gano wajen wa aka samu illa? Kaga sai masu bincike. Mun fahimta? Kenan shine aka ce saba ma, misali kamar siƙa ya saba ma ɗan uwan shi siƙa wurin wani hadisi, wanda hadisin nan zahirin shi ga nan kowa ya san zahirin shi babu matsala, amma in aka bincika sai a gano inda aka samu illan nan, wannan malamin wajen wani ya ɗauki hadisin ba wajen malamin nan ba, ko kuma malamin nan lokacin da ake ɗauka yana da wani wahami, ko kuma yana rikice, ko kuma lokacin da ya zo a rikice ya zo wurin, shi yasa ya saurare shi ya ji malami ya faɗi binniyat ya rubuta, nan ko binniya ya faɗa. Mun fahimta? Kaga ya saba ma ɗan uwan shi. Mun fahimta? To shi ne wani ake nufi ake cewa ita illa ce ɓoyayya ba wanda ya santa, illa ce ɓoyayya ba wanda ya santa, amma in ba wanda ya bincike cikin ilimi ba, ba za a gano ba, saboda ba kowa za a iya gano illa ba. Shi yasa hadisi, ilimi kan hadisi mu'allal ko kuma illa, ilalil hadis, ba kowane malami ba ya yi karatunta. Shi yasa muka duba cikin manyan manyan malamai wanda suka yi rubuce-rubuce gare ta, irin su Imam Tirmidhi, Imam Bukhari, Imam Ahmad, Imam Sufyanaini, su kaɗai suka yi bayani, suka yi bincike kan ilimin illa. Ko ba kowane ma, saboda abu ne wanda sai ka tsaya ka yi bincike, sai ka zo ka karantar da malami wannan hadisin, ya ce ma wannan hadisi akwai illa, ka ce a kai kuma zahirin hadisin babu illa. Akwai kissa da ake karantawa, kissa Imam Muslim. Ya zo wajen Imam Bukhari ya karanta mai hadisi. Imam Bukhari ya ce wannan hadisin akwai illa. Imam Muslim ce babu illa.
Sai ko Imam Bukhari ya nuna mai illa, da ya gano illa sai da ya sumbaci, ya ce zo in sumbaci ƙahon babban malamin da mun gane, ya siffa shi tashi da wani suna, saboda shi duk binciken da yake ga wannan hadisin bai ga illa shi ba. Amma Imam Bukhari ya ce mai wannan hadisin akwai illa. Mun fahimta? Kenan nan ne za ka gano cewa wannan hadisi, wannan ilimin ba kowa ba ne za ka ganin ya yi rubutu kan shi, saboda sai wanda Allah ya ba su tsawon ilimi da bincike sannan su gano. Mun karanta lokacin da muke bayani kan mashhuri na ƙone namanta, inda Abu Hatim ya gano illa ta yadda cikin hadisi na cikin Sunan Nisa'i, Abdurrahman bin Abi Hatim dan dan shi ya baban shi karanta, ya zo ma baban shi da hadisi, ya ce wannan hadisin akwai illa. Shi ma Abdurrahman cikin malaman ya mai malam hadisi ne, ya yi rubuce rubuce ɓangaren ilimin hadisi, amma bai gano illar ba. Sai baban shi ya ce wannan hadisin akwai illa, akwai inqida'i tsakaninsu, amma ba kowa ya sani. Shi ma Abu Hatim din sai da ya ce ba kowa ke gano wannan ba. Kaga ya nuna cewa kai din ma ba za ka iya ganewa ba, kai ma dan dan nashi Abdurrahman. Mun fahimta? Kenan ilimin illa shi yasa malamai ke cewa ilimi ne mai zurhi, mai wahala. In za ka duba littattafan da aka yi wa rubutu kan wannan kaɗan ne, malaman da suka yi bincike kan wannan su ma kaɗan ne. Mun fahimta? Na'am. Kenan nan za mu tsaya insha Allah, in akwai tambaya sai a tambaya, in babu tambaya sai mu rufe da addu'a.
Shi ma bambancin shi da shazi.
Da shazi.
Idan shi shazi ya saba ma suƙoƙi.
Suƙoƙi.
Shi kuma ga
Shi kuma wannan, a wannan misali ne muka ba da. Kenan misali na illa, siƙa ya zaɓa ma ɗan uwan shi siƙa. Shi shazi wancan ta inda ba a ma karɓar shi, ta yadda siƙa ne kuma ya saba ma mutane da yawa wanda suka yi shi yawa, kuma su ma siƙoƙi ne. Mun gane? Amma wannan ɗaya ne ɗan uwan shi ne ya saba ma su, daga shi sai shi.
Alhali duk suka
Kuma dukan su siƙa ne. Ya za kai ka gano cewa wannan akwai matsala tsakaninsu? Kai a matsayinka na ƙaramin ɗalibi cewa za ka yi a wane da wane a diska ne, ba yiwuwa a samu saɓani cikinsu, kowa gangaren ne. Mun gane? Amma su manyan manyan malaman su sun sani wanan yana iya saɓa ma wani. Mun fahimta? Na'am. Abin da muka faɗa dai Allah ka ba mu ladashi, abin da muka faɗa da kuskure Allah ka yafe mana. Na'am. Kenan ba mu yi wannan ba. Kenan shuruɗi illa, sharɗanta. Sharaɗin illa tana da sharaɗi guda biyu. Mun gane? Dole ta kuna an yakuna an takuna khafiyya. Dole illan nan ta zanto boyayya. In ta zanto zahira fa?
Ba
Eh, ba ma'alulu ba ne, amma malamai suna iya ce mai hadisi ne ma'alulu saboda me? Saboda shi ma yana da illa. To amma akan ilimin da muke magana, dole illan nan ta zanto boyayya. Sannan kuma dole an taqada fil hadis, dole ta hadisin illa ta cutar da hadisin. Hadisi ne ingantacce, amma saboda illa ta duro gare shi, ta ɗasi gare shi, ta ɓata shi. Mun gane? Kamar kana da gari ne ka zo ka zuba mai fetur, kaga da ka ya ɓata shi. To shine sharɗin illa guda biyu ne malamai ke cewa. Sharɗin illa guda biyu ne. Ya zanto illan nan ɓoyayya ce, ba kowa ganta ba. Kuma ya zanto in ta ɗasa ga hadisin tana cutar da hadisin. Mun gane? Wannan matsala ce guda biyu wanda hadisi idan ya same shi, hadisin ana ce mishi mu'allal ko mu'allu, mai illa, wanda kuma hadisin shi ma wannan in ya sa ya faru ga hadisi shi ma ba a karɓa shi. Mun gane? Kaga hadisi ne zahirin shi gane ana ta aiki da shi, amma sai ka ji an ce an yi bincike cikin hadisin an samo illa hadisin, wannan hadisin mai illa ne. Mun gane? Sati mai zuwa insha Allah za mu ci gaba da sauran darasi na illa, za mu kammala abin da ya shafi illa. Na
Lokata
ina wurin?
Lokata na hadisi mu'allaq.
Luga.
Sun tarda sa karanta.
Eh, yana cikin sauti ba. Eh, sai ku saurara, yana cikin sauti. Duka ɗaya bayan ɗaya mai magana cewa wasu suna kiran shi mu'allu, mu'allal, wasu suna cewa mu'alulu, wasu suna cewa mu'allu. Duk bayan da za mu yi mun riga mun yi shi cikin sauti insha Allah. Abin da muka faɗa da Allah ka mamula da shi, abin da muka faɗa da kuskure Allah ka yafe mana, Allah ka nuna mana kuskure ka ba mu ikon gyara. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.